الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 11 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 30 ga watan huɗu shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne kasat na 857 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria ya assasa a wannan gari don cimma manufin da a wasa, da fata Allah i da nufi, mu kuma Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna kitabu ahadithul anbiya, muna babu qaulin lahi ta'ala wa takhadha Allah Ibrahim khalila. Mun karatu jiya, mun kawo na hadisin Abu Huraira, Allah kara masa yadda, inda wasu kaje ka samu manzon Allah ka ce da shi: man akramun nasi, waye fi kowa daraja a wajen Allah cikin mutane, waye fi su wato sharaf, dangantaka, wanda ya fi daraja, ya fi kima? Annabi ya ce masa wanda ya fi kowa tsoron Allah shine akramun nasi. Suka ce a ba wannan muke tambaya ba. Sai ce to Annabi Yusuf, shi annabi dan annabi jikan annabi. Suka ce ba wani muke tambaya ba. Annabi ya ce fa amma adin arab, kuna tambaya ga usul, wato ƙabilun Larabawa su kuke tambaya waye fi, kamar Mudarawa da Rabi'awa ko kuma ƙabilar wane da wani. Sai ce to khiyarun fil jahiliya khiyarun fil islam idza faquhu, wanda suka fi daraja a jahiliya suka fi daraja a musulunci, amma da sharaɗin sun yi fiqihu, sun fahimci addinin musulunci. To mahallin sha shine inda ce Ibnu Khalilillahi, yana nufin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Malik wa qala Abu Usama wa Tamir an Ubaidillah an Sa'id an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana da Mu'tamir da Abu Usama sun wa Yahya bin Sa'id Qatan, Yahya bin Sa'id sun mashi mutaba a wannan hadisi, amma babu ƙari an abi kamar da gabata a jiya. Yau za mu tayin da ce malik ce qala haddathana Mu'ammalun, an ga wajen qala haddathana Mu'ammalu qala haddathana Isma'ilu qala haddathana Auf qala haddathana Abu Raja'in qala haddathana Samura qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama أتاني الليلة آتياني فأتينا على رجل طويل لا أكاد أرى رأسه طولا وإنه إبراهيم.
Malaci haddathana Mu'ammal, ya ce Mu'ammal ya ba mu hadisi, qala haddathana Isma'ilu, Isma'il ya ba mu hadisi, qala haddathana Auf, Auf ya ba mu hadisi, qala haddathana Abu Raja, Abu Raja ya ba mu hadisi, qala haddathana Samura, Samura ya ba mu hadisi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, atani allailata atiyani, wasu masu zakkewa guda biyu sun zakke min a cikin daren jiya, a cikin mafarki kenan, suka tafi da ni. Fa'ataina ala rajulin, muna tafiya ta kai ga mun kai ga wajen wani mutum ɗawilin wanda ke da tsawo sosai, la akadu ara ra'asahu dulan, ba na kusa da iya ganin kansa saboda tsawonsa a sama, a tsaye haka dogo haka sharɓeɓe. Wa innahu Ibrahimu alaihi salatu wasalam, to lalle kuma wannan siskan bayan cewa shine Annabi Ibrahim tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Wannan hadisi ya gabata can tun a kitabu tahajjud ne ko? Wannan hadisi da annabi tafiya akan gana mai kogin jini da waye da waye ɗin nan, hadisin da ya gabata. Muhallin shahar wannan hadisin kawai shine ambatan Annabi Ibrahim da kuma wata siffa daga cikin siffofin Annabi Ibrahim cewa mutum ne wanda yake na da tsawo sosai a sama a tsaye haka nan. Ina fata an fahimci wannan. Malam ce qala haddathana Bayanu ibn Amr qala haddathana an-Nadar qala akhbara ibn Aun an Mujahid annahu sami'a ibn Abbas radiyallahu anhuma wa dhakaru lahu ad-dajjal bayna aynayhi maktubun kafirun aw kafara qala lam asma'hu walakinahu qala amma Ibrahim fanzuru ila sahibikum wa amma Musa faja'dun Adamu ala jamalin ahmara ma khatumin bi khulbatin ka'anni anzuru ilayhi in hadara fil wadi. Imam Bukhari ce haddathana Bayan bin Amr, Bayan ibn Amr ya ba mu hadisi, qala haddathana Nadar, an-Nadar ya ba mu hadisi, qala akhbara bin Aun, ibn Aun ya ba mu hadisi, an Mujahid daga Mujahidin annahu sami'a ibn Abbas radiyallahu anhuma, ya ji Abdullah dan Abbas Allah kara masa yarda, ya ce wa zakaru lahu dajjala, sun ambata masa cewa, wato wasu da ke wajen jimla itiradiyya sun ambata Abu ibn Abbas labarin Dajjal, baina ainihi makatubun, a tsakanin idanunsa guda biyu akwai a rubuce ke kafirun, a rubuta cewa kafiri ne, au kafara, kafin da fa'un da ra'un. Ina fatan fahimta. Kar ka iskali ka ji an ce Fir'aun ai dujal ido ɗaya gari kunan kuma ce baina ainihi, ana nufin ɗaya ne, ɗaya matacce ne, busasshe ne. Kun fahimta ko? In ka ce ido ɗaya ana nufin da wanda yake gani, amma ɗan adam ana haushe da ido biyu ne dama haka, ba kamar da suke muku a fim ba, wanda suke a fim ƙwara ɗaya ne ido za gan shi ana haka kawai, wanda ga suna ta fina-finan shi haka ko ba kawai a akwai ɗayan ba, amma matacce ne, aka ce kamar inabi mun kanta kamar zabib ya ƙiƙashe haka, ɗaya ne ke kallo tsakanin shi sai aka rubuta to kafara ko kafirun haka. To qala ibn Abba qala sai Abdullah da suke cewa lan asma'ahu, ni dai ban ji wannan karatun ba. Ina fatan fahimta, amma ya tabbata ta wasu hanyoyi din. Walakin nahu, sai dai shi manzo Allah ce kala ya ce wajen siffantawa ya ce amma Ibrahimu, amma shi Annabi Ibrahim ga siffar safa inna fanzuru ila sahibikum, annabi ce ko kalli mutumin ku, in kuna so ku gane Ibrahim to ku kalli mutumin naku. Ina fatan fahimta. Yana nufin wane kenan? Yana nufin shi kanshi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana ga cewa suka kama da kakannin, ma'ana kakan shi kenan Annabi Ibrahim, kama sosai musamman a siffofi wasu, amma kaga wajen ɗul bai su kama a wannan ba. Saboda shi Annabi Ibrahim, annabi an ce ba kamar da Imam Mutum zai cikin Shama'il Muhammadiyya cewa ba ai ya ce ba tsawo ba ne shallele haka nan, yawwa mutum ne matsakaici. To a wasu siffofi da yawa sun kama kaman a siffa ta fuska, siffa ta gabbai da daidaituwar gaɓoɓi. Ka san yana ga cikin mutum ya zama daidaituwar gaɓoɓi. In ɗan siriri ne to ka kan shi kuma gwangwame me, ina fata an fahimta. To haka kan daidai da jikin. In kuma jibgege ka kan ɗan ƙarami, kaga muni ne duk wannan haka. Daga wani gashi hukeke sai ka ɗan si ɗan kurkur haka, sai ka dubbe kyau ba.
Ga gashi haka, hannun sharba sharba haka. Wato annabi cikakken halitta gare shi, komai yayi daidai da shi ne haka. Ina fatan fahimci wannan abun. To ta wannan fuskar sun kama da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ina fatan fahimta. Wallahu musta'an. Sai yake cewa amma Musa, shi ko Annabi Musa, faja'adun, tittirna ne haka. Alju'uda shine tattarewa. Sukan ce ja'ad ga mutum da ke da kada naɗaɗɗen gashi haka, shine ju'uda din. Duk da na mene subuɗa. In ka ce sabat shine mai liyaliya, ju'ud kuma mai dukunkul haka. To sukan ce ja'ad kuma ana nufin mene? Tattarna haka, wanda ke naman shi a harhaɗe yake. Allah sa kun fahimta. Sai ce faja'adun adama, sannan kuma ruwan ƙasa gare turan tarwaɗe ne shi, shi ne ma'ana adama, wato ba fari ba ne fau, ba ja ba ne jau haka. To shine sai yake cewa ala jamalin ahmara, a bisa wani jaki wanda yake jazir, makhdumin bi khulbatin, wanda yake an mai linzami da khulba. Khulba shine igiya ta kittani haka. Ya wa raƙumin linzami da mene? Igiya ta kittani, shine makhdumun bi khulba, an mai linzami da igiya ta kittani. Ka anni anzuru ilaihi, yanzu nake ba ku labarin tamkar ina ganin shi a idona, ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in hadara fil wadi, ya gangaro cikin Makka. Alwadi huna shine al-Makka, ma'ana ya gangaro. Mun kwanta mun kanta a Kitabul Hajji wannan hadisin cewa ya gangaro, shi ma yana mene? Yana yin talbiya. Yace ya ga Annabi Musa ya haka din. Wannan kuma bayan fa Annabi Musa yana raye. Wannan wasu abubuwa ne wanda kamar da muka faɗa tun farkon hadisin dama, kamar da tun farkon hadisi ke ishara, akwai umurun gaibiyat wanda wajibin musulmi shine gazgata su inda sai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar mas'alar farko cewa wa zakaru lahu dajjala baina ainihi kafir maktuban kafirun. Wannan wajibi ne na musulmi an si wannan abin ya haka ne ya anshe shi, yadda da shi a bisa yadda yake. Kun ga sau da aka zo magana irin wannan abu na kan tsayin dabdala a kai, saboda masifu ne suke danno musulmi, kamar da Allah ce ka qata'il laylil muslim, kamar yankin duhun dare, haka masifun nan ke dannowa ne suke danno musulmi. Masifu na madda, abin yau da gobe akwai masifu a ciki suna dannowa, tattalin arziki yana lalacewa, zaman lafiya na karewa, dole masifu ne gashi nan ga kaza kaza, rashin tarbiyya, tsiwa, rashin kunya, duk ga sunan suna ta abin nan. To akwai masifu kuma ya shari su ne magana masifa akan malam ka bar shi haka da gan shi malam ba za a kunna ba. Ina fatan fahimta. Kun fahimci wani abun ko? Akwai masifu na addini kamar da za a zo a da maka shubha, fitina ta shubha wadda ta fi zama sharri a rayuwa. Kuna fahimta wani abu? Akwai ɗan wada yana zuwa karatu nan, ran nan ya zo ya same ni hankalin shi a tashe, abokinka wanda ya daina zuwa, hankalin shi a tashe cewa malam ya kamata a waye da kan malamai a yi wa'azi ga fitintun da ke faruwa. Maganan da kai mana ta in tafi ashe gaskiya ce. Ina fatan fahimta cewa shi ana ta akwai wanda suke ta bin shi ne suna damun shi da magana da chatin. Ya tuturon bidiyon da gashi da ake tattaunawa, ya ce hadisan annabi da ka sani da za a ringa ɗauka ana maka bayanai, ana kau da kai da ma'anarsa, ana kuma ƙaryata shi, ana ƙaryata hadisan, har sai an kai ga ana ƙaryata maka addinin ma gaba ɗaya. Ha Allah ma ya ce ana kai matakin da za a maka ma babu wani Allah a cikin wannan lamari ɗin. Ya ce kuma fa malam kakka ɗauka ba sa samun masu bin su auna ba, akwai masu bin sosai a cikin wannan abin. Kuma galiban da turanci ake abin, da turanci ake abin. Za a turo maka saƙo ana tattauna, shubuhi ne ake yaɗa maka, daga ci akwai fitinar Dajjal. Ina fata an fahimci wannan abin. Akwai ɗauko hadisai a nuna maka abin da ba zai yiwu ba ne kawai aka faɗa, su za su nuna maka rashin yiwuwar wannan abin. To tunda ba ka da malamai ba suwa da kai akan harkar addini ba, ba a kantar da kai sunna ba, a kantar da kai aƙida ba, sai ga mutum ya fara ga cikin shakka. Mafi ƙarancin abu suke bar mutum kenan bai da addini shine su bar shi a cikin shakka. Kaga an samu matsala kuwa. Daga cikin siffar mumini shine Abin nan bi ayatina yuqinuna, alif lam mim dalika na aina ke cewa wa hum bi bil akhirati hum yuqinu. Al iqan, al yaqin ya ga cin siffa ta mumini na gari, yaqini da abin da yake akan shi. Mu shi sa ba mu da tantama akan abin da annabi ya faɗa. Duk abin da annabi ya faɗa, duk abin da Allah ya ce ya faɗa, mu ba mu da tantama akai. Ko mun gane ko ba mu gane ba, yadda Allah ya mana ladabin cewa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, to mu haka muke. Wannan shine sifar musulmi ta asali. Ina fatan fahimta. To amma suna sa mutane shi ba sai ga musulmi ya samu rudani sakamakon wa'annan maganganu. Ina dunkule muku ne in ba ku faɗin, ban so in kawo shi boyin neman talata masa a nan wajen. Sai dai ina muka cikar da matsala irin za mu wanke ta gwargwadon abin da Allah ya ba mu, wanda yake da dama, wanda yake da rabon kan shewa ya faɗaka, shikenan sai kan shewa ya faɗaka. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka matsalar duje tana ga cin abin da suke inkari a kai. Shine ke ga mun kako iya Abdul Jabbar ɗin nan, lallai ilan Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yarda cewa ana sponsor ɗin shi daga waje. Ina fatan fahimta. Na ce mai to ai kana ka kwantar da hankalinka, duk waɗannan shibohin da suke da su maimaita suke, mun san su, malamai sun san su, an rubuce rubuce a kansu. Duk abin da Abdul Jabbar ke faɗa ƙarya yake, ba bincike yake yi ba. A rubuce suke, wasu suka gabace su, wasu orientalist, turawan Yahudawa masu aikin ɓanna addini su suka rubuta da jahilan malaman musulmi. Na ce abin da ke nufi, sun yi karatun iya larabci da kaza da kaza, amma ba tarbiyyar su aka akan aƙida sahihiya, aƙida salafiya ba. Sai su ce su suna da yancin su fahimci kaza, su sun isa, sun kai matakin fahimta, da haka za su fahimci abin a bisa tasu fahimtar. Sai mutane sai ga ya ji kawai shi sai ga wannan kaza, sai shi duk malamuna bai maida da su ba, kawai shi kenan duk ƙarya ce. Da haka sai ya jahiltar da dukkan 14th centuries da suka gabata, shekara 400,000 ana addini akan wannan abin, sai nuna duk ƙarya da ba a fahimta ba. Yanzu shine ya fahimta, yanzu kan shi ya waye. Ko abin da Abu Jabbar dinga yi kenan, kan shi ya waye kuma zai waye da kan musulmi. Ina fata an fahimci wannan abin. Wannan fitina ce, shubha ce, fitina ce ta shubha da ke dano musulmi. Laita shiri, abin takaici shine da yawa har malaman Ahlus sunna din, fadlan at-tullabihim, fadlan anil awam, zaka samu wasu ba sa so ana wa'annan maganganun ba, ba sa so ana magana, saboda su abin suke so kawai a ce ga wani salati in kai zaka sami lada so dubu so dubu, sannan za a buɗe maka ƙofar addu'a ka, shikenan wani ma ya sai yayi ya amshi addu'a. Su mutane abin suke so an gaba su kenan, ko kuma an gaba da labari ga wani yayi addu'a sai ga tsuntsu ya sauko. Su mutane suna son irin wannan tatsuniya tatsuniyan abubuwa din. Ina fatan fahimta. Har ya zama Ahlus sunna suna ganin a sa littafi kaza littafi kaza wato tsaurin addini, wai a sa hikima a da'awa. Wai sa hikima kuma shine a ƙi faɗin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi madarasa shine wai hikima din. Ko kun gane? Ko kalli abin da suke nufi da hikima shine mene? Kar a faɗi cewa wanda ya sa laya ya yi shirka. Ina fatan fahimta. Kar a ce wanda ya sa laya ya yi shirka. Hadisi ne bai ce man ta'allaka tamimatan faqad asharaka. Suka ce jama'a duk waɗanda suke sa laya su daina, dan za su zama mushrikai, shirka ne sa laya. To in wani mai sa laya ce jama'a kaga ana kafirta musulmi, musamman yana da kuɗi, sai ga an ce malam kaga an ce a ringa kira da hikima. Ko kuma ba haka ake yi ba? An ce an ga kira mutane da hikima, irin wannan abin kaga da cewa aka yi babu kyau kawai. To ai ba a faɗi saƙon ba, ba a faɗi abin da hadisin ya faɗa ba. Shi cewa man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, wanda ya sa laya yayi shirka, wanda ya annabi ya faɗa kenan. To sai a ce wai to za a ci gyaran manzon Allah, amma ba shi za a ci gyara, sai a ci gyaran kai mai fasara. Ce eh to ala gafata malam, ka san mutane ba su kansu bai waye ba, a ɗan ga lallabawa da cewa aka yi misali babu kyau sa layan nan, amma shirkar nan kaga ta yi tsauri za ta sa a ga ana kafarta musulmi. To ni na kafarta shi? Eh, in ma kafarta ne ka kafarta? Kai fa a lokacin da kake baka ce wani eh kai mushriki ba ne.
Cewa kai wanda ya sa laya shirka, kuma hadisin annabi ya faɗa. To wa abin da ake nufi hikima da suke lalata tunanin matasa da mutane shine a ƙi faɗin saƙon madarar karatun, a zauna a yi lugui-lugui da hadisin, a yi ta lugu-lugu da shi sai an fidda shi daga haicin shi gaba ɗaya. Duk da haka suke lalata mutane. Annabi ya kasance idan ya tashi zai miƙe yana jinsatul israha a sallah, in zai miƙe akan mara a sallarsa, sai ka kanta ka ce to jama'a kula da wannan sunna ta manzon Allah. Wani sai ce to ai ba a saba ba jama'a, ai ba a saba ba, za a raba kan musulmi. Wannan abun fa kan musulmi ya fi daraja, haɗin kan musulmi ya fi falala, wannan kuma musahabi ne. Duk ba da suke lalata al'amarin ba, ‘yan iska kawai. Ina fata an fahimci wani abun. Ha, su musun ba gasa an kanta masa hadisin na manzon Allah ba, ko gaya masa haka annabi yake mana a ci gaba da yi. Ku malaman ku ne mugaye da za ku cewa ana raba musu, ku ne masu raba musu, amma ba mabiyan ba wallahi. Mabiya jira suke a gaya masa me Allah ce, me manzon Allah ya ce. Amma sharrin to yana nan wajen wa'annan din, wai shi ba shi aka ji ya faɗa ba, ko kuma shi ba zai ba, ko bai sha'awa abin da haka, bari ya ɗauko wani abu, wata falsafa da sai ta lalata ma'anar karatun. Duk abin da aka faɗa sai sun ce akwai saɓanin shi, sai sun ce kuma ta malamai ce, ko sai ce sai an yi saɓani ko kaza da kaza, ko jumhuru ba haka suka ce ba. A ina ne aka ce jumhuru dalili ne? Mu dalili shine alkitabu was sunna wal ijma wal qiyas sahih, wannan shine dalili. Sannan aka zo kan maganar al'adilla istisnasiya, kamar qaulus sahabi, amal ahl Madina, ga wanda suka mai da wannan magana kenan, da wannan sauran dalilan. Ina fata mun fahimci wannan abun. Amma ina ka ce wannan jumhuru dalili ne, wani sai ai jumhuru ba ta ba akan wannan abun ba. Ina fatan fahimta. Don haka dole ne in aka zo irin wannan gabar a wayar da kan musulmi, musamman fitinar tana saɗaɗo mutane da ta inda ba su sani ba. Waɗanda ake zuwa dama a dabƙa, an fi zuwa a samu waɗanda ake ganin suna da wani amfani a cikin al'umma. Duk yaron da yake boko, aga yana da rabo a cikin boko, suna nan suna karanta, sai a haɗa shi da wani aboki a wani abu, sai ga yana inviting zuwa ganin tunanin, yana jefa mashi wannan kalma, suna confusion ɗin shi, kaji ana ta debate. Shi mai debate ɗin ba ko da baka zama irin shi ba, ya ci riba wannan musun da kake da shi ka wannan abu. Saboda in an yi sa ka zama irin haka, shi kenan ka zama irin za ka taya su da yaƙi da addinin musulunci, za ka taya su da yaɗa interfaith, za ka taya su da wannan atheism ake ce su ko masu cewa babu Allah ɗin nan, za ka taya su kaza da kaza, duk za ka taya su da wani abubuwa ɗin. Da haka wannan hadisi da ya ce abin nan Dajjal, babu shakka Dajjal mutum ne, ɗan adam ne, kamar da mun riga mun gabatar a baya. Yana nan Allah halicce shi, amma ina ne yake ba mu sani ba. Shi ne hakikanin inda yake, amma mun san yana mene zai fito a ƙarshen zamani. Annabi ya faɗa hadisai masu yawa cewa zai fito ƙarshen zamani, kuma zai zama masifa, zai ɓatar, Allah zai tsawaita mai rana, za ta zama kamar shekara rana ɗaya nashi, duk Allah zai mai iko, kuma Allah zai ba shi damar ya kashe, ya rayar, ya wane. Duk wannan annabi ya faɗa zai yi wannan don ya jarabci bayinsa akan wannan abu. Kuma daga cin alama gashi na za a ga rubuta kafirun, bai cin alama ta ma'ana ta ƙarye shi cewa shi maƙaryaci ne, to akwai kuma alama ta zahiri za a gan cewa gashi nan rubuta kafiri a fuskarsa. Har annabi ya karantar da mu duk sanda kai sallah kafin kai sallama, to ka nemi Allah tsare ka daga fitinar Dajjal. Ina fatan fahimta. To wani in ya zo cikin irin mutanen sai ya ce maka ai Dajjal ɗin nan ba wani ba ne, ana nufin me suke cewa ma? Eh, talabijin, ko ba haka ba? Sai ce mene? Wai wanda ba zai cewa ƙarya ba ne, dan hadisin cin Sahih Bukhari da Muslim, ya san mutane sun yarda da Bukhari da Muslim, sai ce to ai sai lalata, sai ce ai dujal shine ai talabijin ake nufi. Saboda dujal me yake banna yake yi kaza yake, to ai talabijin shi ke wannan abun. Daga gaba kuma suka ce turawa ne su ne wai dujal. Ina fatan fahimta. Eh, Aka ce Turawa ne. To yanzu kuma tunda an samu internet da Facebook, to kuma kaga aka samu 2go, kaga sai su ce 2go ne ko? Da aka wuce 2go aka zo WhatsApp, WhatsApp, Facebook, Facebook. To kaga sun kasa magana ma kwara ɗaya kenan. To wannan duk media da muke amfani da ita a wannan zaman, za a kirar da wa'annan da Facebook da Twitter za su mu ƙauyenci wata ran. Za ku ta ta kanku kenan, ku ce gobe ku ce wannan, gobe ku ce wannan, za ku ta wannan ganu kenan. Amma da kun sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan, ba ku da contradiction a cikin wannan magana din. Talabijin ai ba kafiri ba ne, kai mai shi ne, ya danganta da abin da ka yi da shi. Domin shi talabijin bai da wani abu sai tashar da ka dama ka sa masa, musamman yanzu ma da talabijin ba kowa abin nan, sai abin da ka ga dama kake iya kallo. Haka waya, haka wannan, sai abin da ga dama kake amfani da su. In ma an ma tallan sharrin, sai ka ga dama ka kalla, wannan yana gare ka ne. Ina fata an fahimci wannan abu. Don haka maganar dujal magana ce hakika, halitta ce ta Allah, cikin ɗan adam yake, kuma cikin 'ya'yan annabi Adam ne zai zo a nan ƙarshen zamani, zai zama fitina cikin al'umma. Allah ka tsare mu shi. Kuma halitta ce, kuma annabi ya faɗa cikin hadisai ingantattu. An ban wani labari cewa masallacin 'yan ayaba a Sabon Gari akwai wani fitinan yana nan na zuwa yana ruɗa musulmin wajen. 'Yan izala wallahi da gyara. A masallacin izala na Juma'a wani ya tsaya gaban mutanen da sun shekara 30 suna da izala yana soke masu waɗannan hadisan, kuma wai har a ringa cewa malam shi zaka dawo. Wallahi tallahi an daina karantar da aƙida, an karantar tauhidi. Ina fatan fahimci wannan abun. An koma sai da salihina da dariƙo salihina da minhaju muslimu. Ina fatan fahimci wannan abun. Dole a zauna a kan shi sa za gane wallahi malam Albani, Allah saka masa alkhairi, bai taba zama ba wannan karatun ba. A ga muhammawiya, a sa ɗahawiya, a sa wasaɗiya, a sa wane ne, ba za a taba zama a makarantar babu wannan karatun. Sannan duk inda ka zo gaba kuma za a ƙyale ta ba, sai an warware ta a cikin wannan lamari din, sai an mata bani filla fillan tsefe ta. Na fata an fahimci wannan abun. Ga Dr. Disan ana ta fama da shi, ana ta fafatawa akan yana magana a tsara tauhidi, a tsara la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma cikin Ahlus sunna wai cikin suna ake samu wasu na wai babu usulubi. Ana maka magana kafa tauhidi da tsarkake mutane daga shirka da suke da kafirci, wai kana magana wai babu usulubi. To ake usulubi? Na ake magana usulubi? Ina fata an fahimci wani abun. To faɗin babu usulubin nan fa rusa ita da awar da shi da take ne fa. Ko kullu da kyau jama'a fa. Na zo na ce la ilaha illallah jama'a, wanda bai fahimce ta wuta zai shiga, sai ka ce babu usulubi. Ka rusa wa'azin nawa kenan fa. Ai bari ake a gama kafa tauhidin tukuna, inda akwai, in ma akwai kenan fa, sai a zo ai ma balantana. Na ga muku ba so ɗaya ba a na mata ba wani maganar rashin usulubi a cikin wannan karatun. Usulubi ya danganta ne da kai da kake kallon abu, da yadda mutum yake ganin zai gabatar da wannan abu. Ba wata ka'ida kwara ɗaya da wata ce kaza shine usulubi. Sanda kake ganin kaza usulubi, wani kuma yana ganin ba shine usulubi ba. To akan shi za ku kuna ta surutu ko Ahlus sunna kuna ɓata kanku lokaci, madan ku taimaki gaskiya kawai sai ku taimake ta gaskiya tuna sai ku buge ta ta wajen. Ina fatan fahimci wani abun. Dole a tsaya karantar da mutane, a yaɗa tauhidi, da karantar da shi. Kuma dama can tun da aka ba duniya ba a taɓa karantar da tauhidi lumilukui ba, ba a taɓa karantar da shi ba. Mutane sun ga jifanka da waina kwai, ana baka naman kaza, a cika maka aljihu da kuɗi. Ku ga mun wani annabi da aka yi haka ko akwai? Ba wani annabi da zo kira zuwa ga tauhidi a cewa mutane su ce a mutumin kirki, Allahu akbar, yana son mu, yana tsarkake mu daga shirka. To su ma annaba ba su da usulubi ko ba su da shi kenan? Har ma wani suka miƙa laqad kunta fina marjuwan qabla hadha. Ai ya salu muna ganda wallahi da kai zaka zama sarkin garin nan kafin wannan, kowa ya sa rai da kai, kowa ya sa rai wallahi kai ne oga gaba ɗaya. Amma yanzu ka zo ka kawo tsirfa, wai wani abota Allah shi kadai, kar ai kaza, kai kaza kaza kaza. To sai kuma abin kuma mene za mu jefe ka, kada allolin mu shashi ka da masifa, muna ganin ma bala'in su ne kama ka ka fara wannan sambatin. Ko Ba gaskiya ta wannan abun ba. Hauna abin da haka matasa kakkurudu da wannan masu cewa babu usulubi ɗin nan. Ku kalli point ɗin da ake karatu na tauhidi, ku nakalta ku je ku karantar da mutane. Ina fatan fahimta. Sai dai kamar ka faɗa a cikin karatu, guluwi bai da amfani kuma. Allah shi kyauta. To wannan kenan. Don haka a dujal na nan zuwa gaskiya ne. Zan wani hadisin da yake faɗa cewa annabi ya ga Annabi Musa sallallahu alaihi salatu wasalam, ya gan shi, to Allah dai shine mafi sani, amma dai ya gan shi ya tabbata din. Na'am.
Allah shi
Na'am.
Masu cewa babu usulubin nan. Bincike fa yana nuna cewa diddigar 'yan ɗariƙa ce.
Na'am.
'Yan diddigar wata kayan ɗariƙa ne, diddigar kayan ɗariƙa ce.
To.
Waɗanda suke zuwa suke karatu a wajen 'yan ɗariƙa, malam, suna samun tasiri sosai.
Ta.
Saboda ni ina da abokin da na kai shi zaure, wallahi na yi nadamar kai shi.
Inna lillahi wa inna.
Saboda ya kwaso guba, shi bai tantancewa. Ya zo kawai har yau kai yake.
Kenan bai zuwa majalis irin wa'annan.
Shi ba ruwan shi kawai, duk abin da kawai aka faɗi kawai daidai ne, har za ka ga yana mai bid'a dariya.
Malam Hussein Hassan ke cewa abin da ke faruwa na masu ba usulubin nan ba kaza kaza da yawan su fa da daga bid'a ne. Eh, da daga dariƙa ne wannan, ba su gama wankewa ba, su gama wankuwa daga sharin dariƙa ba tukuna. Yawwa, da yawan su haka suke, suna tasirantuwa da wanda suke abin nan. Hatta kaga wanda suke ganin ai maja ai maja ɗin dai daga cin abin da ya haifa musu da wannan masifa, wannan maja din. Kun haɗa kai an yi kaza. Annan muka yi faɗa cewa majar da aka yi a Kano wajen faɗa da Abdul da faɗa da abin da yake kamata da aka gama kowa ya kama gaban shi, ba ta zama ta ƙungiya ba. Annan mun yi wannan magana ce wannan shine sun kafa hujja da cewa Hilful Fudul, wanda annabi ke cewa da an kira ni yanzu a jahiliya aka yi shi, annabi ce yanzu ma da za a yi zan zo. To da aka Hilful Fudul ba zama ta wata ƙungiya ba, da gama kowa kama gaban shi ne, amma cewa duk sanda aka kira akan gaskiya za a taru akan wannan abu. To amma sai aka mai da abun wani kamar wani alliance party ne da za a haɗu ana abun nan. To wannan ko dama zai hukunta irin wannan abun da wasu ka fito suna yi a cikin karatukansu. Ina fata an fahimta. In ma an yi mun haɗu, wani ɓarawo ya zo shiga mana gida, mun haɗu mun kore shi, ko ya koma ɗakin shi. Amma za ka ce a wani ƙungiya ce ga ta ta haɗa bana wanda ya haifar musu da wayannan cututtuka ɗin ga sana. Allah shi kiyaye. Malam Bukhari ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Mughira bin Abdurrahman al-Qurashi an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama اختتن إبراهيم عليه السلام وهو ابن 80 سنة بالقدوم تابعه عبد الرحمن عن أبي سلمة. مالك حدثنا قتيبة بن سعيد، مالك قتيبة بن سعيد يا بام حديثي قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن القرشي، مغيرة بن عبد الرحمن القرشي يا بام حديثي عن أبي الزناد أبي الزناد عن الأعرج إمام أعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال دغ أبو هريرة الله قال ما سيداتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce ikhtatana Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim amincin Allah ya tabbata a gare shi yayi kaciya, shine ikhtatana yayi kaciya, wa huwa Ibnu 80 sana, yana dan shekara 80, bi qaddum, yayi wannan kaciya ne da wuka. Asalin qaddum shine suka ce ala ce da kafintoci ke yi, kamar ka ce zarto kenan, ina fatan fahimta. Sannan wasu fassara qaddum cewa sunan wani wuri ne qaddum din, a wannan bagiran ne Annabi Ibrahim yayi. Sai dai Ibn Hajar ya karkata cewa qaddum din wato suna ne na ala, abin yankan katako ko makamancin shi, da shi Ibrahim ya zauna ya yanka abin nan, har ya kawo duk da babu isnadi cewa Allah ya ce mishi to me yasa kai da katako da wannan kai ka yanke kawo kanka kaciya da wannan zarto din? Sai ce wa Allah na yi gaggawa ne kan jinkirta al'amarin umarninka, shi sa ne maza. To kaga sai wani cewa bai kaddum ana nufin da wannan ala din kenan. Ina fatan fahimci wani abu, Allah samu dace. Yanzu wannan kaga shi ma asalin sallama wa Allah kaga Ibrahim, Allah ce mene kaciya yana dan shekara 80. Kun fahimci abun ko? Nan da nan ya bai ma gauka bai ɗauko wani zarto ne bai ka, amma ya ƙoƙari, akwai imani fa. Kun san mutan da akwai ƙarfin imani fa.
Mutum fa sai a sa zarto ana gigara mai, ana cewa ka kafirci, ba zai kafirci, har yana ji a raba shi fa da shi, a raba mutum gida biyu. Ina fatan fahimta. Watan sabai sun ce manzon Allah kai mana addu'a kaza kaza kaza. Annabi ce kuna gaggawa ne. A kafin ka zo, kafin ko akan sa zarto ana gigara mutum kekekir kekekir, wannan na yanka katako kekekir har a raba shi biyu, amma ba zai sa ya canza kalma ɗaya ta addinin sa ba. Ku ko ba za a yi muku haka ɗin ba. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. Jawa kun fahimci wannan ko? Kaga dai ya ɗauki hankalinmu. Allah shi kiyaye. So haka ake so biyayya da sallama Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Annabi Ibrahim Allah ya bi shi a Qur'ani, a cikin Qur'ani da yawa, isqala rabbuhu aslim qala aslamtu Ibrahim rabbil alamin, ko ba haka ba? Wa iz tala Ibrahim rabbuhu, wa iz tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da wasu kalmomi kuma ya cika duk abin da aka jawa shi, ya ci jarabawa Allah. To sai Allah ce zan sanya ka zama shugaba a cikin wannan al'umma din. Da haka ana samun shugabanci cikin addini ɗaukaka ne ta hanyar sallamawa da bin Allah da manzansa, sai a samu ɗaukaka a wajen Allah fa. Malam ce qala haddathana Abul Yamani ko قال حدثنا أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد وقال بالقدوم مخففة تابعه عبد الرحمن بن إسحاق عن أبي الزناد وتابعه عجلان عن أبي هريرة ورواه محمد بن عمرو عن أبي سلمة. مالك حدثنا أبو اليمان، أبو اليمان يا بام حديثي قال أخبرنا شعيب، شعيب يا بام حديثي قال حدثنا أبو الزناد، أبو الزناد يا بام حديثي قال بالقدوم، ma'ana a can ƙaddum akwai shadda akan dalin ɗin, amma nan sai zo mukhaffaf babu shadda, shine ce mukhaffafatan, dalin ɗin babu shadda akan ta. Kun gane ko? A ruwayar Abul Yaman ba ta Qutaiba ɗan Sa'idu ba. Kun gane? Sai ce ta ba'ahu Abdurrahman, wato Abdurrahman ibn Ishaq yayi wa Shu'aibu mutaba a nan wajen an Abi Zinad, daga Abu Zinad, wa tabahu Ajlan an Abi Huraira, shi kuma Abi Zinad Ajlan ya mai mutaba daga Abu Huraira. Akwai mutaba tama, akwai mutaba qasira kenan. Kun fahimta cewa babu shadda akan wannan dalin din kenan. Rajihin karatu a bisa wannan kamar da Sani'i Bukhari ke nuni shine bil qadumi din. Sai ya ce wa rahu Muhammad bin Amr an Abi Salama, Muhammad dan Amr ya rubuta hadisin daga Abu Salama dan Abraman daga Abu Huraira. Malam ce qala haddathana Sa'id bin Talid ar-Ru'aili Ru'aini qala hadda akhbarana Ibn Wahab qala akhbarani Jarir bin Hazim an Ayyuba an Muhammad an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lam yakdhib Ibrahim alaihi salam illa thalatha kadhabatin. قال حدثنا سعيد بن تليد الرعيني، مالا سعيد بن تليد الرعيني أبا حديث قال أخبرنا ابن وهب، ابن وهب أبا حديثي قال أخبرني جرير ابن حازم، جرير بن حازم أبا حديثي عن أيوب دغ أيوب عن محمد دغ محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال دغ أبو هريرة الله قال ما سيدايتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، من زن الله تيرا da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce lam yakdhib Ibrahim alaihi salamu illa thalatha kadhabatin. Annabi Ibrahim tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarairayi guda uku. Ina fata an fahimta. Za ka so ka ji fassarar su, za mu je mun gama karatun hadisin insha Allah. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Mahbub qala haddathana Hammad bin Zaid an Ayyuba an Muhammadin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala lam yakdhib Ibrahim alayhi salam illa thalatha kadhabatin thintain minhunna fi dhati Allah azza wa jalla qawluhu inni saqimun wa qawluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha wa qala bayna huwa dhata yawmin wa إذ أتى على جبار من الجبابرة فقيل له إن ها هنا رجلا معه امرأة من أحسن الناس, فأرسل إليه فسأله عنها فقال: من هذه؟ قال: أختي. فأتى سارة فقال سارة: قال: يا سارة، ليس على وجه الأرض مؤمن غيري وغيرك, وإن هذا سألني عنك فأخبرته أنك أختي فلا تكذبيني. فأرسل إليها، فلما دخلت عليه ذهب يتناولها بيده فأخذ وقال: ادع الله لي ولا أضرك. فدعت الله فأطلق، ثم تناولها الثانية فأخذ مثلها أو أشد فقال: ادع الله لي ولا أضرك. فدعت فأطلق، فدعا بعد حجبتي فقال: إنكم لم تأتوني بإنسان، إنما أتيتموني بشيطان. فأخدمها هاجر فأتته وهو قائم يصلي فأومأ بيده مهيا. قالت: رد الله كيد الكافر أو الفاجر في نحره وأخدم هاجر. قال أبو هريرة: تلك أمكم يا بني ماء السماء. Imam Bukhari ce haddasana Muhammad ibn Mahabub, Muhammad dan Mahabub ya ba mu hadisi. Qala haddathana Hammad ibn Zaid, malam Hammad dan Zaid ya ba mu hadisi, an Ayyuba daga Ayyuba, an Muhammadin daga Muhammadin, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda ce, lam yakdhib Ibrahim alaihi salamu, Annabi Ibrahim aminci Allah tabbata gare shi bai yi ƙarya ba, illa thalatha kadhibatin, sai ƙarerayi guda uku, thintaini minhunna fi dhatillahi azza wa jalla, guda biyu daga ciki tsantsa yayi su ne game da zatin Allah mabuwayi mai daraja mai girma. Qauluhu, inda ya ce inni saqimun, cewa ni ɗin nan ba lafiya. Saqim shine mara lafiya, ism fa'il, ina fatan fahimta. Inni saqimun, cewa shi ba shi lafiya. Wannan ya faru lokacin da mutanen garin su suka fita su je bautar gumaka, aka hada har da shi Ibrahim din za a tafi. Ana can sai ta ji cewa shi mene, fa nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim. Ya duba kallon tare sai ce masu, kai jama'a ku saurara, ba da lafiya, ba zan iya mene ba zuwa wajen bautar taurari kaza da kaza kaza ba. Sai aka ce, sai ce mene, fa nazara nazaratan fi nujum fa qala inni saqim. Me ci gaba da abin, fa tawallau anhu mudbirina, suka juya suka bashi waje, shi kuma ya dawo. To dawo da zai shine sai masa wannan aika aika a gidan gumaka, ina fatan fahimta. To fa Ibrahim san da ya ce inni saqim, lafiya shi lau. Kun fahimci wani abu? Za mu zo mu ji tawilin da malamai suka ce ai inni saqim duk da ya zo da ism fa'il ne, to ai da yawa akan ambaci ism fa'il ana nufin istiqbali nan gaba. Wannan tawil da malamai suka kenan, amma ai da ba a kira shi kaziba ba. Kuma don ka akan ce saqim yana nufin sa'asqumu, ina fatan fa'il ana ɗaukar ma'anar mene, sa'af'alu, ina fatan fahimta. Sai ka ce to wannan shi ne ma'anar, amma da haka ne ai kaga da bai ce da ba a kira shi suna ƙarya ba. Za mu je a haƙiƙan taujihin da malamai suke akan matsalar. Wannan shine farko. Sai faɗin shi wa qauluhu, da inda yake cewa bal fa'alahu kabiruhum hadha, a'a, wanda ya masu wannan aika aika da kuke cewa wannan babban nasu ba ko ga tari a wayan shi ba, shine masu wannan abin. Amma fasaluhum in kanu yantiquna, ba laifin kun tambaye su, ku tambaye su su da aka sassara, in shi zai muku ƙarya, ai su da aka sara ba za su yi ƙarya ba, ku tambaye su ga muku wanda ake ciki. Ina fata an fahimci abin nan. Kun san da ya dawo sai ya zo ɗauki gatari mene ya bi sai ya faja alahum juzazan, ya mai da su gutsu gutsu illa kabiran la'allahum yarji'un. Sai aje gatar a gaban shine kawai ba su, sai da aje masa abinci, da aje masa abinci ya ce ala ta'kuluna, ku gumaka ba ku ci ba ne, ga an muci, ga kaji, ga nama, ku dan taba mana. Suka yi shiru, ba za ku ci ba. Sai ce to bari ya sara kurama, babu mai rama. Duk da ya gama gutsu gutsu ya fatali da abincin, shikenan. Kaga wannan can ya yi ƙaryar dan kai ya je inda ake bauta Allah, wata ran a goranta mai a ce shi ma ya yi. Ina fatan fahimta. Ka san a hikima ta da'awa ba ka zuwa ka aikata ɓanna wai da sunan wai akwai hikima, amma malamai suka ce akan yi hikima kai shiru akan wani abu ka san ba daidai ba ne.
Amma ba ka yi ba. Ina fata an fahimta. Yawwa, ka iya zuwa suna ta labarin 'yan matansu da kaza da kaza, kai shiru. Amma kai ma ka ji a ɗan runguma 'yan mata ka ce hikima ta sa da ka ga inda suke, kai ma ka a'a. Ina fatan ba juna abu. Ran da ka zo ka fara aikin banza dofi da shi muke zuwa waje kaza fa, ka rushe karatun. Yawwa, da haka annabi ya ce saƙin ba zan je ba, balantana a ruwaito cewa yi wannan abu. To haka da ya zo nan wajen cewa ku tambaye su, fa'alahu shi yayi, amma sai jingina abin zuwa gawa wanda ba shi yi ba, to ne kaziba din. To amma kamar za mu je ce sintaini fi zatillah azza wa jalla, guda biyu ciki yayi ne tsantsa saboda kariya ga janibin Allah madaukakin sarki mai girma. Ina fata kun fahimta. To irin wannan ko za mu cewa idan mutum ya tirsasu ga haka din, to akan kauda kai akan irin wannan lamari din, dan ba dan wani amfanin kanshi ba ne, dan ko cutar da wani. Allah samu dace. Sai ya ce wa qala bainama huwa zata yawmin wa Sara, wataran da shi da Saratu matarsa kenan suna cikin tafiya, id ata ala jabbarin mina jababira, sai ya zo garin wani kangararrecin kangararrun sarakuna, ya zo garin wani bakangare, wani taurikiki. Faqila lahu, Annabi Ibrahim sai ya da zango a wannan gari, ya zango a gari, labari labari sai kai kunnen sarkin garin. Aka ce da shi inna ha huna rajulan ma'ahum ra'atun min ahsanin nas, a garin nan fa akwai wani mutum yana da matar da tafi kowa kyau, dan Saratu Allah ya zambaɗa mata kyau. Ina fatan fahimta. Aka ce da ita da ɗanta, ana nufin Annabi Yusuf, an ba su rabin kyawu gaba ɗaya. Ce to garin nan akwai wata kyakkyawa, auren suka ce ba ta dace da kowa ba, shi ma wanda zai ita bai dace da ita ba. Yalla bai ku ne irin tako ce, irin ta manya ce, wannan wankan babban mota ce, eh, wankan farado, ko ba haka ba? Allah sa mu dace. Fa sai laili, sai ya aika zuwa ga Annabi Ibrahim, fa as'alahu anha, sai ya tambaye shi wannan matar da kuke tare da ita ya kuke da ita? Fa qala, sai ce man hazi, wace ce wannan? Qala ukhti, ce ai uwata ce, ai uwata ce. Kaga ana ma me yake nan? Ina matai zai ce zauji misali, ko ba haka ba, ko zaujati, sai ce ai uwata ce. Kun ga nan ya kware kare matarsa, shi yasa kaga ba a ce fi zatin lahi ba. Wannan ƙoƙarin fita daga sharrin masharranci ne. To kada ta kan kama kai kanka escape saboda irin wannan sharradin kakan kama kai in. Sai ce ukti. Fa ta Sarata, sai zo wajen Nana Saratu, fa qala, ce ya Sara, ce yake Saratu, laysa ala wajhil ardi mu'minin ghairi wa ghairaki. A wannan gari da muke ciki, wannan ƙasa ta wannan basaraken, ba wani mumini in bayin da ke ba, mu kaɗai ne muminai. To kuma innamal mu'minuna ikhwa. Sai ce wa inna hadha sa'alani anki, wannan basaraken ya tambaye ni game da ke, fa akhbartu annaki ukhti, da haka na bashi labarin cewa ke ƴar uwata ce a cikin addini ke nake nufi. Fala tukadhibini, kake mun kake kareta ni in ya tambaye ki, kake cewa mijina ne. Fa arsala ilaiha, sai aika zuwa gare ta. Falamma dakhalat alaihi, da ta shiga wajen shi wannan basarake din, zahaba yatanawalu biyadi, sai tashi fara kama ta da hannun shi. Za mu zo mu ji cikakkiyar waya a babi na gaba insha Allah ta'ala. Kun fahimta? Sai je zai damƙe ta, nan da nan ta ci alwala, ta kama sallah, ta ce ya Allah, in dai na imani da kai, na tsara farji na sai ga mijina, na yi kaza, Allah kakka ba wannan kafin dama a kaina. Sai hannun sai makale shi kace, sai ke cewa fa ukhidha, sai aka kama shi, ma'ana sai hannun shi fara kadandanewa. Kun bince wani abun ko? Faƙala, sai ce udi illaha li wala adurki, ki roƙa min Allah, ba zan cutar da ke ba. Nan take kuma sai ta roƙi Allah, sai Allah ya miƙar da hannun, sai ya mimmiƙe, sai yake ɗauka kaman wata dabara ce dai yanzu ya samu dama. Fada atillah fa udlaka, sai ta roƙa Allah, sai Allah ya saki hannun wannan. Thumma tanawala thaniya, karo nabi sai ƙara kai hannu zai kama ta, fa ukhidha mithlaha aw ashadda, sai aka ƙara kama shi irin wannan ko kuma wanda ya na farkon tsanani. Fa qala, sai ce udi illaha li wala adruki, roƙa min Allah, ba zan cutar da ke ba. Fa da sai ta roƙi Allah, fa udlaka, sai aka sake shi. Fa da ba'da hajabatihi, sai yasa aka kira mai da sai kira wasu daga cikin masu gadinsa, irin gatemen wanda suka kawo ta aka kulle ƙofa kenan, suna bakin ƙofa da mashi da wai sun kare, ko ba haka ba? An sa an kawai yallaɓai matar banza ko Ya ga banza ko? To bismillah. Wa qala, sai ce innakum lam ta'tuni bi insani. Ko wani irin mutane ne kun je kun samu aljana kun kawo mutum, ba mutum ku kawo mun ba, innama ataitumuni bi shaytani, shaydan ko kawo muka kawo mun, Allah ya rufa mun asiri yanzu da tuna da alahira kenan. Fita fita ita ko da ita. Fa akhdama Hajara, sai ce to wannan zambaɗe ɗin mata na ji labari an ce hannuka take yi ko, to ga baiwa Hajara ta taya ki hidima. Eh, ya bata Hajara baiwa ce a lokacin, an ce ita ma ƴar wani sarkin Ƙibɗawa ne a nan Misira. In za ku tuna, shi sa manzon Allah ke cewa idan mu musulmi mun ci Misira da yaƙi, kafin ya riske na biki ba da wasiya cewa to a sauƙaƙa wa mutanen Misira, saboda akwai sarkuta tsakaninmu da su, sannan kuma akwai zumunta. Kun fahimta? Mariyatul Qibtiyya ai ba Misiriya ce, sannan kuma zumuntar da yake nufi akwai tsakani shine ai ta Hajara mahaifiyarsa, domin asalinta 'yan Misira ɗin ce. Ina fata an fahimci wannan abu. To shine annabi manta bai ce in an je a tuna da wannan tsohon tarihi ɗin, kada a ɗan sauƙaƙa masu. Annabi yana da cika alƙawari malam, dattijan arziki ne malam, salawatullahi salamu alaihi. Shi sa manzan Allah da za a fassara mutane shi abba musulmi su ringa bayanin waye manzan Allah, wallahi da kowa sai ya rena kanshi a duniyar nan. Duk wanda ake jin wane wane professor, wane doctor, wane shine inventor, shi ya kawo formula kaza, yana ana ta wani abun nan, wallahi in aka aje shi gaba duk zaka ba bakin ba komai yake ba wannan. Ina ba ta fahimta. A aje manzan Allah a ba tarihin shi, a aje wani a ce kawo naka a faɗin alherin shi, sai an kai zace eh to amma fa yana da matsala kaza, ko ba haka ba? Eh, sai dai mugu ne ajar ba yana ka da yara, amma fa akwai iya maths, ya san formula kaza, iya kaza da kaza, ya shine kaza, ya ci, yana da giri kaza, yana da kyauta ta Nobel. Ko ba Nobel bace kyautar da ake bara? Yana kyautar Nobel, yana kyautar wane ne, amma dole akwai wata matsaloli ko? To amma manzon Allah duk ka tayi tarihin baka zai kace kuma akwai matsala kaza ba. Kun gane? Wato komai nashi menene? Positive ne, ba side da ke negative. Ba da ke don tarihi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don na fatan fahimci wani abu. To da Allah dole bai fahimci bai ishi manzon Allah ba, sai mun ce shi ma Allah ne saboda shirme. Ina fata kun fahimci wani abu. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasiya ga musulmi cewa a tuna da wannan zumunta da ke tsakani. Shikenan fatatu wa huwa qa'im yusalli, sai na Hajara a Saratu ta zo wajen na manzon sai na Annabi Ibrahim yana tsaye yana sallah, cewa Allah kaka ba kafiri dama. Bai faga haƙuri gama sallah ba, shi sa aka ce ɗaya ta shafe shi ne. Sai ya ce fa'au ma'abiyadi mahayam, da ya ji shigo ta sai isharar da hannun shi, ya labari madan ai sai bari ya gama sallama, ko ba haka ba? Sannan ya tambaye ta ya aka yi. Amma to za a communication yana sallah koka, amma ya kosa jiya aka yi. Wasu ka ce ma da aka hana shi shiga wajen sai je fara sallah, sai aka buɗe mai yana kallo. Amma duk wasu abu ne wanda ga isnad yana da wahala ya tabbata akan wani abu, sai aka buɗe mai yana kallon da suke ya tattauna ta kaya da shi da wannan zalimin sarkin. To inda haka ne ai bai buƙatar tambayi Hajar ke in Saratu kenan, ko ba haka ba? Allah samu dace. Yi mata haka ya haya labari. Qala, sai ta ce raddallahu kaidal kafir, Allah mai da martani akan makircin kafiri. Kun fahimta? Allah ba shi nasara ba. Awul fajir, ko kuma faji fi nahari, a wuyansa. Wannan uslubi ne arabi. In suna so ce mutum bai ci nasara ba, ya taɓe cikin attempt na ƙoƙarin da yi, sai a ce radda lahu kai da fulani ala naharihi, Allah bai ba wa nasa akan kaza yake so ne sharri ba. Kun binci wani abun ko? Shikenan fa akhdama Hajara, ta ce gashi ma har ya ba mu yarinya baiwa ga ta nan Hajara. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya gama kan tadin sai ya ce tilka ummukum ya bani ma isama, ita wannan da aka ba da din tukwici din ita ce mahaifiyarku ya ƴaƴan ruwan.